Mu muna da 'yan mata. Yanzu ni na yi aure shekara 17, ina da 'yan mata biyu da zan aura. Bayan da zan ba talaka wanda bai da sana'a, wanda bai da aiki, wanda na san bai da future. So ba wata maganar yanzu wai Allah ya aure da mara kwabo. Ka tashi ka nemi kwabo, ka nemi kuɗi, alaji. In za ka nema, ka nema. Saboda haka wannan ina ga duk a fim ne aka yi mana labarin nan a baya, yanzu is not reality. Maganar da muna yara ake yin shi a ce Allah ya aure da mara kwabo. Kun lura yanzu wannan duk wasan kwaikwayo ne, a novels ne, littattafan Hausa ne ake yin shi. Yanzu ana aure ne na ƙwarya ta bi ƙwarya. Ni ban ga laifin mutane ba. Aure ne ake yanzu na ƙwarya ta bi ƙwarya. Saboda haka level level ne. In level ɗinka bai kai wani guri ba, kakka auri wacce ba level ɗinka ba ce. Sannan ni ban ga laifin su ba. Ni ban ga laifin mutane ba. Aure ne ake yanzu na ƙwarya ta bi ƙwarya. Saboda haka level level ne. In level ɗinka bai kai wani guri ba, kakka auri wacce ba level ɗinka ba ce. Sannan ni ban ga laifin su ba. Shi aure yanzu, kada ka sake ka auri breadwinner. Sannan in za ka yi aure, kamar yadda ake binciken mace, su ma iyayen yarinya su dinga binciken namijin. Shin wani irin mutum ne shi? Akwai wanda za ka ga yana da arziki, yana jin daɗi, yana zuwa Saudiya, yana cin kuɗin shi, amma wallahi a gidan shi ba a jin daɗi, a wahala ake. In ka ga iyalin shi, matan shi ko 'ya'yan shi, sai ka tausaya musu. Akwai kuma wanda breadwinner ne, za ga ya aure, ka shiga dangin su, drama yayi yawa. Shi sa ake so in za ka yi aure, ka yi aure gidan arziki. Mu muna da 'yan mata. Yanzu ni na yi aure shekara 17, ina da 'yan mata biyu da zan aura. Bayan da zan ba talaka wanda bai da sana'a, wanda bai da aiki, wanda na san bai da future. So ba wata maganar yanzu wai Allah ya aure da mara kwabo. Ka tashi ka nemi kwabo, ka nemi kuɗi, alaji. In za ka nema, ka nema. Saboda haka wannan ina ga duk a fim ne aka yi mana labarin nan a baya, yanzu is not reality. Na ga mu musamman arewa, aure ya kashi kashi biyu ne: akwai na masu arziki, akwai na wanda ba su da arziki. Sannan shi talaka shine ɗan rigima. A gidan talaka ne za a ga mai kuɗi matar shi ɗaya, 'ya'yan shi biyu, uku, huɗu zuwa biyar, uku, huɗu zuwa biyar.
Da yawan mawallafa labarai, in mutum ya yi magana, to ba sa tsayawa akan gaskiyar abin da mutum ya faɗa, suna ɗan yin ƙari saboda su samu attention ɗin jama'a. To amma akasari za ka samu 90% na al'umma ba su ji daɗin wannan maganganu da aka ce sun fito daga bakin Ali Jita ba. To shi yasa ba ma yanke hukunci akan abu, muka ce ya kamata mu ɗan yi researching akai, mu ga yaya bayanan suke, ko mu ga faifan bidiyo ko kuma audio ko abin da zai tabbatar mana da cewa lallai abin da ya faɗi gaskiya ne, saboda maganganunsa ba sa daga cikin tsarin musulunci a matsayinsa na mutum musulmi kuma ɗan uwanmu ɗan arewa. Yin irin waɗannan maganganu cin zarafi ne a gare mu. To hakan ya sa muka bincike akan mu samo bidiyon kamar yadda muka wallafa muku yanzu a farko, kuka gan shi kafin mu faɗa abin da muke son mu faɗa. To da farko dai, ta wani ɓangare idan muka duba abin da shi ɗan uwa Ali Jita ya faɗa gaskiya ne, da ya ce ba zai ɗauki ‘ya'yansa ya baiwa talaka wanda ba shi da aikin yi ba, dan bai ce talaka kawai ba, ya yi ba'ada. Ya ce wanda ba shi da aikin yi, ba shi da sana'a, ba shi da harkar yi, bai san ma ina ya dosa ba, mana ba shi da future a nan gaba na wani planning na abin arziki ko na alkhairi, wanda idan har baka da harkar yi a wannan lokaci, to lallai gaskiya kana cikin wani yanayi. Maganar ka ce Allah ya aure da mara kwabo, shi a wurinsa babu. To ta wani ɓangare kun ga yana da gaskiya a wannan. Amma maganar ya ce aure level level ne, ai addini bai faɗi wannan ba. Dan ana duba level ɗin shi ma, da uwar waɗannan yaran da ba za a ba su ita, da ba za a ba shi aurenta a can baya ba, balle har ya same su. Tunda shi ma can shekara 20 da suka gabata ko 17 ɗin da yake magana ko sama da haka, ai bai kai matakin da yake a yanzu ba. Mun san shi tun a yaya za mu ce dai tone tone ba shi da kyau. To kuma bai kamata a ce a matsayinsa na ɗan uwanmu ɗan arewa, wanda yake abin da ya samu ɗin ko yake takamar da ya samu da zai yi fariya, ‘yan uwansa talakawan ne suka yi masa sanadin da ya same shi ɗin. Kuma akasari idan ka duba za ga akwai ‘yan uwa da suke kyarar ‘yan fim, suna kiransu da ‘yan nanaye, su aibata su ko su cire su a addinin musulunci, suna kyamata su haka. Mu a matsayinmu na ‘yan uwansu musulmai masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muke jawo su a jiki, mu ce waɗannan ‘yan uwanmu ne, mu muna tare da su, suna da daraja kamar kowa, suna da ‘yancin su yi rayuwa kamar kowa. So kun ga bai kamata a ce mun bari su kuma za su wulaƙanta wasu, su wulaƙanta al'umma saboda su sun samu wani abu. A wannan ba daidai ba ne. Maganar aure level level ne, ba ruwan Allah da wannan. Kai kake ganin level a
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe.
Sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Ka saboda kana tunanin wayanka ne ko kuma ƙoƙarinka ko dabararka ko himmarka ta baka. A'a, akwai wanda ka ya daɗe yana nema kafin ka zo duniyar ma, amma bai samu abin da ka samu ba. Akwai wanda kuma a bayan ka ya fara neman amma ya samu abin da kai baka samu ba. Yanzu ka je Madina ka gani, in ana sahun sallah zaka ga da talaka da shugaban ƙasa duka ɗaya ne, ba su da bambanci a wurin Ubangiji. In sallar Idi ake, sai dai a Najeriya nan ka ga fifiko ma, ma'aikata ko kuma masu tsaro za su dinga ture ka. Amma duk inda ka je, Allah baya bambanta talaka da mai kuɗi, babu wani magana ƙwarya ta bi ƙwarya ko kuma aure level level. A'a, addini ce mana idan kun yarda da addinin mutum da tarbiyyarsa da kuma hankalinsa, to ku bashi aure. Abin da ake nufi a nan shine in dai mutum mai riko da addini ne, to zaka same shi yana kauda kowane irin alfasha, domin riko da addini baya barin mutum ya yi alfasha. Ba za ka same shi yana shaye-shaye ko ɗauke-ɗauke ko wani abu na aikata saɓon Ubangiji ba. Sannan tarbiyya kuma, idan shi ɗan mutanen arziki ne, sun ba shi tarbiyya wanda zai iya riƙe kansa bisa amana, ya riƙe ‘yarka, ya inganta rayuwarta da abin da za su haifa. Allah haka yake so. Idan mai hankali ne kuma, ma'ana abin da ake nufi da mai hankali, ya san ciwon kansa, yana iya nemo abin da zai rufe asirinsa da na matar baki ɗaya. Kaga a nan addini ya gama mana komai. Amma kar ku nemi ku canza mana akalan al'amari sakamakon ku an ɗauke ku a matsayin masu ba da tarbiyya ko kuma a duniya tana jin maganar ku, ku zo ku caccanza mana abubuwa, ku zamanantar da su. A'a, ku bari mu tafi akan tafarkin da muke. Da talaka da mai kuɗi duka Allah ne ya yi su, kuma babu wanda yake da wani wayan da a yau idan ka ɗauki mai kuɗi ka baiwa, ka ɗauki ‘yarka ka baiwa mai kuɗi, to wata rana suna iya ƙarewa, shikenan sai ka ce ya sako maka ita. Kuma idan ka ɗauki ‘yarka ka baiwa talaka, wata rana yana iya kuɗin ya samu arzikin da ya fi naka. Saboda haka arziki yana wurin Ubangiji, komai na Allah ne, kuma Allah bai bambanta mu ba, kar mu bambanta kanmu. Amma kar makallahu fariya ba ta da kyau, domin waɗannan ‘ya'yan naka da kake gani kamar an wanke teba, Allah na tuba, wani dai ko kyauta ka ɗauka ka bashi ma baya son su, most especially irina. In gaskiya ce in ta zo sai a yi haƙuri. Wani lokacin mukan ɗan haɗawa da mangara cikin maganganu saboda a dawo hayyaci. Akwai abin da komai kuɗinka, komai darajarka, wani talakan in ka bashi baya so, wani kuma a haka yake son su, yake cusa kanshi ko da za a wulaƙanta shi. Saboda haka da talakawa da masu kuɗi, mu koyi yadda za mu yi mu'amala da juna, mu ƙaunaci juna. Dukkan mu ubangijin mu ɗaya ne, addinin mu ɗaya ne. In mun je sahun sallah daidai muke daidaitawa. Allah baya bambanta mu. Mu ƙarfafa imanin mu da soyayyar juna, kada mu dinga saka fariya akan abin da muka samu na duniya.
Bidiyon da mawaƙi Ali Jita ya saki a shafinsa na sada zumunta, inda yake cewa ba zai ba wa talaka auren 'ya'yansa ba, mutane suka dinga tofa albarkacin bakin su. Bari ku ji asalin maganar da Ali Jita ya yi.
Ya tabi ƙwarya. Ni ban ga laifin mutane ba. Aure ne ake yanzu na ƙwarya tabi ƙwarya, saboda haka level level ne. In level ɗinka bai kai wani guri ba, kakka auri wacce ba level ɗinka ba ce. Sannan ni ban ga laifinsu ba. Shi aure yanzu, kada ka sake ka auri breadwinner. Sannan in za ka yi aure, kamar yadda ake binciken mace, su ma iyayen yarinya su dinga binciken namijin. Shin wani irin mutum ne shi? Akwai wanda za ka ga yana da arziki, yana jin daɗi, yana zuwa Saudiya, yana cin kuɗin shi. Amma wallahi a gidan shi ba a jin daɗi, a wahala ake. In ka ga iyalin shi, matan shi ko 'ya'yan shi, sai ka tausaya musu. Akwai kuma wanda breadwinner ne, za ga ya aure, ka shiga dangin su, drama yayi yawa. Shi sa ake so in za ka yi aure, ka yi aure gidan arziki. Mu muna da 'yan mata yanzu, ni na yi aure shekara 17, ina da 'yan mata biyu da zan aura. Bayan da zan ba talaka wanda bai da sana'a, wanda bai da aiki, wanda na san bai da future. So ba wata maganar yanzu wai Allah ya aure da mara kwabo. Ka tashi ka nemi kwabo, ka nemi kuɗi, alaji. In za ka nema, ka nema. Saboda haka wannan ina ga duk a fim ne aka yi mana labarin nan a baya, yanzu is not reality. Na ga mu musamman arewa, aure ya kashi kashi biyu ne: akwai na masu arziki, akwai na wanda ba su da arziki. Sannan shi talaka shine ɗan rigima. A gidan talaka ne za a ga mai kuɗi matar shi ɗaya, 'ya'yan shi biyu, uku, huɗu zuwa biyar. Amma na rantse ma da Allah, ya ga mai sai da ayaba ko mai faci a bakin titi ko mai sai da wasu abu dai irin sana'a na shoemaker da waye ko dillali ma, sai ga matar shi uku zuwa huɗu, kuma ya tara 'ya'ya sun fi 10. Dan rigima. Shi kanshi yana buƙatar taimako, yana buƙatar ilimi, yana buƙatar tarbiyya, kuma ya haifo 'ya'ya da suke buƙatar taimako su ma. To waye zai taimaki wani a cikinsu? Kuma ai ta ku hayayyafa domin Allah, Annabi zai alfahari da ku, ba irin wayannan Annabi yake alfahari da shi ba. Saboda haka mu koma maganar mu ta Allah yana aure da mara kwabo. Wannan duk zuƙi ta malla ne, abu ne da aka yi shi a littattafan Hausa a baya, amma wallahi ba gaskiya ba ne. In za ka nemi kuɗi, Ka nemi kuɗi kai aure. Sannan ku daina rushing shiga aure ba ku shirya ba. Aure rayuwa ne ta dindindin. Once ka yi mistake da farko, to ka yi shi fa. Shi za ga yawanci ana ta sake-saken aure, musamman mu a arewacin ƙasar nan ko a gidan talaka.
Shin kun ga laifin Ali Jita dan ya ce ba zai ba wa talaka auren 'ya'yansa ba? Ku ajiye mana a comment.
Wai Ali Jita ya ce ba zai iya ba talaka ‘yarsa ba. To, abin da muke so ka gane, Ali Jita, arziki na Allah ne. Duk da yanzu mutanen da ake kashewa a Maiduguri a wannan lokacin, bama-baman da ake sawa, ƙila an ɗauko ka a baka kuɗi ne a matsayin kwangila domin ka wawantar da tunanin 'yan arewa, tun da mutanen arewa yanzu kansu ya waye majority. Duk lokacin da aka yi musu wani rashin adalci sukan fito su yi ta bayani. To ƙila maganganun ne da suka fara ɗauka hankali, kai kuma ka shigo da wannan maganar don ka ɗauki hankalin 'yan arewa. Amma bari mu gaya maka cewa arziki Allah ke yin sa. Bari in ma misali da karan kaina, ba wani wuri ba. Ni karan kaina, lokacin da na aure, ranar da aka yi auren aka ƙare, ina ga abin da ya rage min a aljihu kwata-kwata ƙila bai wuce ₦500 ba. Har an yi auren an gama, bayan na zan tafi cirani wajen ma neman kuɗi na. Wallahi ina ganin sai dai na sai da wani part daga cikin kayan matar, na yi kuɗin mota na tafi. Amma yau gashi ina ganin duk 'ya'yan da na haifa a zuri'ata babu wanda ma ya taɓa yin makarantar gwamnati. Private suke yi duk har suka waɗanda suka kammala da waɗanda ke yi cikin izinin Allah. Ina da mutane sama da mutum ɗari nawa waɗanda suke cin abinci a ƙarƙashina, in ji Allah. Don haka kuskure ne ka ce kai ba za ka ba talaka ‘ya ba, kai kanka ma talaka ne. Da cewa kai ba zan ba mutumin da bai da sana'a ko bai da aikin yi ‘yata ba, to wannan shi ne kai magana ta hankali. Amma cewa ba za ka ba talaka ba, wannan kuskure ne. Kai ni an yi lokacin da ma sai an yi ruwan sama an ɗauke sannan in janye wurin da zan shimfiɗa kwali da iyalaina in kwanta. Amma yau, in ji Allah, mutum ɗaruruwa ne suke a ƙarƙashina suke cin abinci. Don haka ba a ma Allah izgilanci. Wannan maganar taka da ka faɗa kuskure ne. Akwai manya-manyan attajirai waɗanda a Najeriya ana alfahari da su a yanzu da duniya gaba ɗaya a arziki, a tattalin arziki, ba 'ya'yan kowa ba ne, 'ya'yan talakawa ne, kuma sun tashi cikin talauci. Amma kai da ka zo kana nanaye, kai za ka zo kana zagin talakawa, Ali Jita, ashe ba ka da hankali.